Akwai wani ɗan social media, ni ban san sunan shi ba, a TikTok nake ganin sa, ko Kibana ne ko menene ni, amma dai ko wani Kibana ne ko menene, ni ban san sunan shi ba. Abin da yasa shi wannan, wato kusan kowane lokaci ya sha ya kafe ni, ya farfaɗa mun maganganu, wani lokacin har da zagi, ya ce mun daƙiƙi da sauransu. To wataƙila baka san ni da kyau ba, kai kana shigan mun hanci. To ina jin ya kamata yau in fara fato ka daga hanci na na hagu kafin in fato ka daga na dama in gani. Na farko, kai wannan Kibana ne ko menene, abinda nake so in gaya maka, kai a cikin yan TikTok dan daudu ne kai. Kuma kai wallahi kana ma ban mamaki saboda ƙaryan wayewa kake, wallahi baka wayewa. Domin na farko da nace kai dan daudu ne a yan TikTok, kai ba jarumi bane. Domin ba ina jin ba wanda a sararin media a TikTok ya taɓa ganin fuskarka. Yadda sauran 'yan uwanka 'yan gwagwarmaya suke kafa bidiyonsu, su kafe hotonsu, su yi magana akan duk wanda za su yi, kai a matsayinka na zabo ɗan daudu wanda bai shirya gwagwarmaya ba, ban taɓa ganin ka kafe hotonka ba. Shi yasa tun farko da nake ganin kana kafewa, kana kafe hotuna na, kana ci min mutunci da sauran malamanmu da kake zagi, wallahi shi yasa tun farko na kai ka gefe, saboda na gane kai ba sa'a na bane, na fi ƙarfinka. Kai na riga na fi ƙarfinka sau 144, wallahi baka isa ba. Amma yanzu ina son magana akan ka saboda naga kana son ka wuce gona da iri, domin ka daɗe kana zagin malamai a lokacin da ƙoƙarin da suke yi kai ko kaso 25 cikin 100 ba ka yi, domin aikin ka kurin shine ka kafe mutum ka zagar, kana wata murya ƙasa ƙasa irin ta 'yan iska, irin waɗanda ba su ma ƙware a iskancin ba. Iya abin da kake yi kawai kenan. To bari mu gaya maka, mu muna da riga guda biyu, muna da ta mutunci, muna da ta rashin mutunci irin wacce kake sakawa. Kuma ni abin da nake so da kai, in bidiyo na ishe ka, bana son ka ɗaga mun kafa, dan Allah ni da kai mu zuba a sararin social media. Na yi magana kan Miyetti Allah, amma saboda daƙiƙi ne kai, tosashe ne kai, ƙaryar wayewa kake yi. Maimakon tashin farko da ka kalli bidiyon ka tsaya ka saurare shi a tsanake da kunnen basira, ko da yake na san ba za ka iya min adalci ba, domin baka ƙauna ta, ban san abin da ne maka ba, kuma in ka ƙaunace ni ban yafe ba, ban yafe ba, bana son kuma ka ɗaga min kafa. In bidiyon nan ya je gurin ka ka ɗaga min kafa, ni da kai Allah ya isa ban yafe maka ba. Ina son ni da kai mu fito mu ya riga a social media, tunda dama ka ci mutuncin malaman mu. Saboda haka yanzu ka zo kai da ni baka isa in ƙyale ka ba, zan hada da wancan da kai da wanda kaman. Abin da nake so ka gane, na ce maka tosashe ne kai, daƙiƙi ne, ba gidaje. Na ji wasu suna ce maka barista, in ta tabbata kai lauya ne, a cikin lauyoyi kana cikin daƙiƙai gidahumai waɗanda ba su san ma me ake nufi da aikin lauya ba. Kuma na rantse da Allah kai dai wallahi in dai kai irin ku ne lauyoyi, na rantse da Allah ɗana da nake sa rai daga nan zuwa shekara 2 zai tafi karatun lauya, wallahi ya fasa, ya fasa, na fasa yi ɗana ya zama lauya, domin daƙiƙai ne ku in kai ne, in irin ka ne lauyoyi, ba ka da amfani a cikin al'umma, domin aikin ka kawai ka ci mutuncin mutane. Kuma ni da kai in ka daga mun kafa, wallahi na gaya maka ban yafe maka ba, kai baka isa ba, dan na fi ƙarfin ka. Goron gayyata da nake mika maka, kai Kibana ne ko waye, in ɗa ne kai, ɗan halaka ne kai, ka haifu, dan Allah abin da nake so da kai ka fito da fuskar ka ka kafe ni mu yi. Amma in ka ci gaba da buya kana magana ta, ƙaramin shege ne kai. Sannan abin da yasa nace da kiki ne kai, da ne magana kan Miyetti Allah, abin da ya kamata ka yi, yana da kyau ka san cewa shin Miyetti Allah a Najeriya guda nawa ce, guda nawa ne? Shin bayan ta ɓangaren Dr. Bello Bodejo akwai wata? Yana da kyau kai tunanin wannan. In akwai wata, shin maganar da ne akan Miyetti Allah da ta Dr. Bello Bodejo nake, ko kuma a'a ina magana ne da sauran rassan ko da waɗanda su ma suke kiran kansu a matsayin Miyetti Allah ne, suke raba kansu da su ma Miyetti Allah ne, da su nake? Yana da kyau kai wannan. Sannan a bidiyon da na yi, Miyetti Allah nan kowace tana da suna, musamman wacce aka fi sani ita ce ta Dr. Bello Bodejo, ita ce Kautal Hore. A bidiyo na ba wanda ya ji inda na ce Miyetti Allah Kautal Hore. A bidiyon da na yi babu inda mutum ya ji na kama sunan Dr. Bello Bodejo a ciki, ban kama sunan shi ba. Bayan wannan, duk wanda yake ganin abin da nake faɗan nan ƙarya nake yi, mutum ya koma page ɗina nawa na kaina, wanda da sunana, wanda nawa ne, ya gani cewa a page ɗina na kafe hoton Bello Bodejo, wanda yake nuna cewa maganar da ne na ce shugaban Miyetti Allah su yi mutanen su magana, shi yake nuna cewa da Bello Bodejo nake, na kafe hotonsa. Duka ban yi wannan ba. Amma saboda da kai da ire-irenka ƙananan arna, saboda haka kuna ganin cewa kamar za ku iya faɗan, saboda haka ka zo ka kafe ni, ka ce mun nayi abun kunya. Ka zo ka kawo bidiyo na Dr. Bello Bodejo da yake magana akan Fulani, wannan bidiyon da ka kawo tuntuni ina da shi, kuma maganar da ne na san da suwa nake, na san me yasa kuma na yi ta. In kai daƙiƙi ne, dabba ne kai, ni ina sanne kuma duk abin da na faɗa ina sanin abin da nake cewa. Ka je ka duba videos ɗina a baya wanda na yi lokacin da jami'an tsaro suka kama shi Dr. Bello Bodejo. Ina cikin mutanen da muka fita muka yi bidiyo mai zafi. Me yasa ne wannan bidiyon? Saboda daga cikin shugabannin Fulani, musamman daga cikin ƙungiyoyin Miyetti Allah, Miyetti Allah wacce Bello Bodejo yake wakilta, yake jagoranta, tana cikin ƙungiyar Miyetti Allah da take ƙoƙari wajen ganin an yi waɗannan yaran da suke ta'addanci an yi takilin, an yi maganin su. Kuma irin ƙoƙarin da yake yi ba irin ƙoƙari ba ne na yadda sauran da suke kiran kansu Miyetti Allah suke yi. Amma baka yi wannan tunanin ba, baka tsaya ka yi haka ba, sai kake fitowa a matsayin wayayye, ashe da kiki ne kai, tosashe ne kai, dan musulmi zai kwakwalwarka irin ta kifi ce. Saboda haka duk baka yi wannan tunanin baka fito kana yi, to ni da kai mu zuba mi. Saboda haka waccan in ka ɗauki bidiyon kamar yadda na gaya maka, bidiyo na lokacin da aka mai Bello Bodejo, na fito ban san Bello Bodejo ba. A cikin mutanen da suke tare da Bello Bodejo, in a lokacin da ne wancan bidiyon akan lokacin da aka kama shi, akwai wanda ya san ni har muka yi magana da shi, ta wannan dalilin yasa ne wannan bidiyon. In ya rufa min asiri ban yafe ba. Me yasa ne bidiyon? Saboda yadda na ga yana yin ƙoƙari tun daga kan inda ya je ya kafa ƙungiya, ya ebi zaratan matasa a Nasarawa suka kafa ƙungiya wacce za ta dinga shiga daji don zakulo 'yan ta'adda waɗanda suke sun je sun ɓuya a daji, 'yan daba, 'yan kidnapping, su yi maganin su. Bayan ya yi wannan, ita ma gwamnati ta zo ta yi abin da ta ga dama, ta zo ta kama shi akan wannan. Shine a wancan lokacin ne magana. Sannan abu na gaba da nake so ne magana a nan gurin, a wannan gabar, gwamnatin da ta sa Dr. Bello Bodejo ya rushe waccan ƙungiyar ba ta yarda da ƙungiyar ba. Har zuwa yanzu ba mu ga ita kuma gwamnati a ta wancan ɓangaren abin da ta yi ba. Kaga kenan ta hana yi wancan, ita ba ta yi nata ba. Shi yasa har yanzu mu abin da gwamnati ta yi ba ta burge mu ba akan wancan abin. In ta ce abin da Dr. Bello Bodejo ya na kafa wancan ƙungiyar na matasa da ya kafa, aka ba su training waɗanda za su shiga su kamo 'yan ta'adda, in gwamnati ta ce bai dace ba, da kuka hana Dr. Bello Bodejo ya wancan, ku me kuka yi? Ba ku yi komai ba. Balma ta'addancin ci gaba yayi, ba a daina ba. Saboda haka shi yasa mu a gurin mu hana shin da aka yi, shi yasa ranmu ya ɓaci, muka yi magana a wancan lokacin, muka nuna cewa kamun da aka yi masa ma kamu ne irin na siyasa, kamu ne irin na adawa, kamu ne irin wanda bai kamata a ce an yi ba. Amma kai wannan dan to dan so dan TikTok din, saboda kai tosashe ne, baka je ka duba wancan ba, shine har kake dora waccan maganar da duk waccan maganar da Dr. Bello Bodejo na santa. Kuma dama magana ta da nai ba da shi nake ba, a'a, ina magana ne da waɗanda inda kun bi a hankali nan gaba kaɗan akwai waɗanda su ma suna kiran kansu su ma shugabannin ƙungiyoyin da suka kafa da sunan Miyetti Allah, asiri za su fita, za su bayyana, za a gane da wa ake. Amma saboda ku ƴan riga malam masallaci ne, da kai da irinka, kai ɗin baka iya daurewa ba a matsayinka na wanda kake ganin ka waye, kana da wayo, ka san me kake, har da kai a mutanen da suka kafe ne su zagen. To ni da kai in ka fasa ban yafe ba, ka fito ka ci gaba, ni ma zan ci gaba da abin da nake yi. Kuma wallahi ba na son ka ɗaga mun kafa. Kuma zagin malamai kar ka fasa. Zagina da kake kafa ne kana zagina ba yau ka fara ba. Shi yasa dama yanzu na ce bara in fato ka, bara tukunna. Ka san dama makaho bai san ana ganin sa ba sai an dungure shi. To yau na dungure ka. In ɗa ne kai, dan Allah ka ci gaba da kafe malamai kana zagi, ka ci gaba da ni ma kafe ne kana zagi. Ni kuma na yi maka alƙawari, ko rabin bidiyo kai mun, wallahi tallahi sai na zo na yaga maka rigar mutunci a kasuwa. Ban san kuma ka ɗaga mun kafa. In kunnen ka ya ji, gangar jikinka ta tsira. Wannan shine abin da zan iya gaya maka ana.